وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buɗe Tsaki da ke unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi a yau Asabar.
إن الشيطان والإثم يحضران البيع فشوبوا بيعكم بالصدقة. قال: وفي الباب عن براء بن عازب ورفاعة. قال أبو عيسى: حديث قيس بن أبي غرزة حديث حسن صحيح، رواه منصور والأعمش وحبيب بن أبي ثابت وغير واحد عن أبي وائل عن قيس بن أبي غرزة، ولا نعرف لقيس عن النبي صلى الله عليه وسلم غير هذا. حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق بن سلمة، وشقيق هو أبو وائل، عن قيس بن أبي غرزة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه. قال: وهذا حديث حسن صحيح. حدثنا هناد قال حدثنا قبيصة عن سفيان عن أبي حمزة عن الحسن عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. قال: هذا حديث حسن لا نعرفه إلا من هذا الوجه، من حديث الثوري عن أبي حمزة، وأبو حمزة اسمه عبد الله بن جابر، وهو شيخ بصري. حدثنا سويد بن نصر قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن سفيان الثوري عن أبي حمزة بهذا الإسناد نحوه. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن إسماعيل بن عبيد بن رفاعة عن أبيه عن جده أنه خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المصلى فرأى الناس يتبايعون، فقال: يا معشر التجار. فاستجابوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم ورفعوا أعناقهم وأبصارهم إليه، فقال: إن التجار يبعثون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى الله وبر وصدق. قال: هذا حديث حسن صحيح. ويقال إسماعيل بن عبيد الله بن رفاعة أيضا.
Ba ma ja fi tujjar wa tasmiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam iyahu, babin da zai magana akan 'yan kasuwa da kuma sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raɗa masu. Qala Abu Isa: haddasna Hannadu. Mala ya karɓo daga malamin sa Hannadu da isnadinsa zuwa ga sahabi wato Qais bin Abi Garaza, ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same mu, wa nahnu nusamma as-samasira, a lokacin mu 'yan kasuwa sunan mu ya shahara, ana ce mana almi as-samasira, jam'i nami as-simsar. Faqala, sai manzo Allah ce: ya ma'asharat tujjar, Ya ku taron 'yan kasuwa, inna shaitana wal ithma yahduran al bay', lalle shaiɗan yana zuwa kasuwa, yana zuwa wajen cinikayya da ake yi. Sabon Allah yana kai komo, yana kara kaina a cikin 'yan kasuwa. Fashubu bai akun bis sadaqa, ku yi ƙoƙari ku haɗa ku gwama kasuwancinku da yin sadaka. Malice wafil babi ya kawo sahabban da aka samu irin wannan hadisin a wurinsu. Sai ya ce hadisu Qais bin Abi Garaza hadisun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. Rawahu Mansur wal A'mash wa Habib bin Abi Thabit wa ghayr wahidin an Abi Wa'il. Mansur da A'mash da Habib bin Abi Thabit dukkan su sun rawaito shi daga wato Abi Wa'il an Qais bin Abi Garaza da kuma Qais bin Abi Garaza. Wala na'rifu al-Qais an Rasulullah sallam ghayra hadha. Mala ya ce ban mu san wani hadisi daga Qais bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ba wannan ba. Hadisi na biyu mala shi ma ya samu shi daga malamin sa Hannad, shi ma da irin wannan wato sanadi. Hadisi na uku shi ma daga Hannad zuwa ga Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce attajiru saduqul amin, ɗan kasuwa mai gaskiya amintacce, ma'an nabiyina wasu siddiƙina wa shuhada, yana tare da annabawa da sahabbai na kowane annabi da kuma wato shahidai. Kala Abu Isa hadha hadisun hasanun, wannan hadisi ne mai kyau, la na'rifuhu illa min hadha alwajhi, ban mu san wannan hadisin ba sai ta wannan fuska din. Min hadisi Sauri an Abi Hamza, daga hadisin Imam Sauri daga Abu Hamza. Wa Abu Hamza ta ismuhu Abdullah bin Jabir wa huwa shaykhun basriyun, kuma shi Abu Hamza shaykhun ne basari, mutumin Basara ne. Idan malaman hadis kuma malaman jarhu suka ce fulanun shaykhun, wani shehi ne, to ana nuhin al'amarinsa sai a hankali, ba yabo ne ba. Ba wai kwana biyu ga shekaru ba, ma'ana baya da wani nauyi ko wata kima a ilimin a karɓar ruwaya shi ta hadisi. Ruwaya ta biyu irin wannan daga Suwaid bin Nasar, malam ya kawo maimakon wato hanyar Abu Hamza daga Sauri, sai kawo kuma hanyar Abdullahi bin Mubarak daga Imam Sauri, amma dai hadis sun iri ɗaya ne. Hadisi na biyar malam ya ce haddasna Abu Salama Yahya bin Khalaf, shi kuma hadisinsa zuwa ga Rifa'a an abihi an jaddihi. Rifa'a ya ce annahu kharaja ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam ila musalla, ya fita zuwa wato wurin yin sallata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara'an nasa yatabaya'una, sai manzo Allah ya ga mutane suna wato cinikayya, ana saye ana sayarwa, ana ta hada-hada ta kasuwanci. Faƙala, sai manzo Allah ce ya ma'asharar tujjar, ya ku taron 'yan kasuwa. Fastajabu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko sai su karɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'u a'naqahum wa absarahum, suka daga idonsu da wayan suna kallon, suna sauraren mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce. Faƙala, sai manzon Allah ya ce inna tujjara, lalle su 'yan kasuwa, yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran, ranar alƙiyama za a tayar da su matsayin fajirai, mutanen banza. Illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa, sai dai wanda ya ji tsoron Allah a kasuwancinsa, wa barra, ya bi dokokin Allah da ka'idoji na kasuwanci a cikin aikinsa na kasuwanci, Wa sadaka, sannan gaskiya a cikin abin da yake faɗa. To shine kaɗai ranar alƙiyama ba za ta da matsayin fajiri ba. Allah ya tsare mu. Imam Tirmidhi ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa yuqalu Isma'il bin Ubaidullah bin Rifa'a aidan. Wannan hadisan guda biyar, hadisai guda biyu na farko hadisi ne ingantacce kamar Imam Tirmidhi ya faɗa, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Na ɗaya na biyu ma'anarsu iri ɗaya ce. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi yana jan hankalin 'yan kasuwa cewa su yi gaskiya cikin kasuwancinsu, su daidaita lamuransu, sannan kuma su yawaita yin sadaka a wurin kasuwanci. Saboda sadaka ita ce abun da yake wato rage fushin Allah maɗaukakin sarki. Yana jin wannan yana cin abin da yasa zaka mafi 'yan kasuwa suna mi sadaka ta waina, ko duk wanda ya fito daga mayan canjin 2,000, 1,000, 5,000, 500, 200, mai 500, mai 100, mai naira 50, mai naira 20 ana ba shi. Na sha faɗa wannan ina maimaitawa, wannan abu ne mai kyau amma ba haka ya kamata a yi ba. Shagonka a kasuwa sama da shekara 10 ka san wane da wance kullum sai sun biyo sun amshi sadaka. Me wani suka ta amfani da su? 500 ɗin nan ka yi asusu, duk ka zo yaron kai sa ta cikin asusu. Bayan wata 3 ko 5 a fasa asusun, in wani ya zo ka kira shi, kai yau shekara kaza kana biyawa neman sadaka, to ai abubuwan kaza kaza kaza, ka zauna da shi, ka amshi adireshin shi, ka same shi, ga wace irin sana'a zai iya yi. Ko da ta ai aje icce ko magi ko kayan omo ƙofar gida, ya riƙa yin kasuwanci. An rage masu yawon bara, wane yayi, wane yayi, wane yayi, amma kullum karuwa suke yi. Suka wannan hanya ba hanya ce mai inganci ba wadda ya kamata ya amfani da ita. Hadisi na ɗaya, na biyu da na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ɗan kasuwa na kirki yana tare da annabawan Allah da siddiƙai da shuhada. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne mai kyau, Sheikh Albani ya ce hadisi ne da'ifi. Ma'ana hadisin tana da kyau. Bayan mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a mai kyau ga ɗan kasuwa na kirki ko cewa rahimallahu abdan samhan. Saboda haka wannan ya nuna cewa ɗan kasuwa na kirki yana matsayi wurin wa? Wurin Allah maɗaukakin sarki. Hadisi na biyar ya wato ƙwanƙwashi kan 'yan kasuwa, ya ja kunnensu cewa su yi hattara, su shiga taitayinsu, su bi a hankali fa. Idan an mutu akwai ina? Akwai lahira. Annabi ya ce ran alƙiyama za ta da su fujjaran, matsayin mutanen banza a ranar alƙiyama. Don da tashi matsayin mutumin banza ranar alƙiyama, ya yi nasara ko ya hasara? Ya yi hasara ba ko ya karama ba. Ma'ana kaga duk mutum zaka zo gama abin da kake yi nan wurin, amma goben ka ta yi me? Ta yi muni, ta lalace, ta kasance ba ta yi kyawu ba. Allah ya tsare mu. Wannan albanin hadisin ma Sheikh Albani ya ce da'ifi ne, amma maganar sa bata da ƙarfi. Mafi yawan malaman hadisi magabata da yanzu sun inganta shi. Shi kansa Albani ya dawo ya ce hadisi ne sahihul da ghairihi a cikin littafin na Sahihu Targhib a lamba hadisi ta 1785. Hadisin ya inganta. 'Yan kasuwa su ji tsoron Allah su gyara lamuransu, musamman irin wannan yanayin da muke ciki wanda tashin farashi ya kuma kamar a yi bacci a tashi, baya da kan gado, baka kusa inda aka dosa ba. Allah ya mana sauke. Na'am.
باب ما جاء في من حلف على سلعة كاذبة. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة قال أخبرني علي بن مدرك قال سمعت أبا زرعة بن عمرو بن جرير يحدث عن خرشة بن الحرة عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قلنا: من هم يا رسول الله؟ فقد خابوا وخسروا. فقال: المنان، والمسبل إزاره، والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. قال: وفي الباب عن ابن مسعود وأبي هريرة وأبي أمامة بن ثعلبة وعمران بن حصين ومعقل بن يسار. قال: حديث أبي ذر حديث حسن صحيح.
Ba ma ja fi man halafa ala sil'atin kaziban. Babin da zai magana akan haɗari da muni da bala'in da ɗan kasuwa zai fuskanta wanda yake yin ƙarya saboda ya sayar da kayan sayarwarsa. Qala haddathana Muhammad bin Gailan, mala ya samu wannan daga malamin Muhammad bin Gailan da isnadin ta zuwa Abu Dharr radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: thalathun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama. Mutane kala masu laifi iri uku a ranar alkiyama Allah ba zai kalle su kallo na rahama ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga laifukan da suka je da su a lahira ba. Walahum azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Idan kawai aka takaita cewa ranar alkiyama Allah ba zai kalle ka kallo na rahama ba, to me zai biyo baya? Bala'i. To kuma sai aka ce wala yuzakkihim, kun ba zai tsarkake su daga laifukansu ba, kuma walahum azabun alimun. Su wane ne? Ƙulna, sahabbai suka ce: man hum ya rasulallah, ya manzon Allah, waɗannan waɗanne irin miyagun ayyuka suke yi? Khabu wa khasiru, sun taɓe, sun yi asara. Allah ya tsare mu. Faƙala, sai manzon Allah ce: almannanu, wanda yake yin gori, ya taimaki wani ya goranta masa, shi sa mai aiki ko ya biya mai registration ko ya taimake shi ya aure ko ya suna ko dai wani abu, sai ya goranta mai idan magana ta taso. Na biyu, almunfiqu almusbilu izarahu, wanda yake sakin wandonsa ya wuce idon sawu. Na uku, walmunfiqu sil'atahu bi halfil alkazib, wanda yake sayar da kayan kasuwancinsa da rantsuwa ta ƙarya. Nau za ka sai da man wayan nan? Kaji Hajiya Halima, to kawo 5,000. Shi ka 3,000, ce wala ni ma 4,000 na sauta, alhali kuma 3,000 ya sauka 3,500. To irin wannan, manzan Allah ce ranar alkiyama wannan bala'ukan guda uku za su same shi. Na shi ne muhalli shahid wurin kasuwanci. Rantsuwa wurin kasuwanci ɗabi'a ce ta 'yan kasuwa, ba su damu da ita ba. Sauka wajibi ne 'yan kasuwa su kiyaye wannan, 'yan ba su tashi ranar alkiyama a cikin fushin Allah da azaba shi kuma su yi hasara. Allah ya tsare mu. Mana ce wa fil babi, a wannan babin ya kawo sabon da aka samu wannan hadisin zuwa gare su. Da ƙarshe ce hadisu Abi Dhar hadisun hasanun sahihun. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce. Sheikh Albani ma ya inganta shi a cikin wannan littafin nashi. Wannan yana nuna mana cewa wajibi ne kafin mutum ya shiga kasuwanci to ya san dokoki da sharuɗa da ladubba na kasuwanci. Ba da an samu jari kawai ake fadawa kasuwa ba, sai a san yadda za a yi kasuwanci. Domin kana iya zuwa da jarinka kuma ka zama mai laifi.
Mai sabon Allah ka ɓata gobenka lahira. Ka wajibi ne 'yan kasuwa su nemi ilimin halal da haram da yanayin yadda ake yin kasuwanci, kuma su sanya gaskiya da amana da tausayi cikin lamarinsu, sai Allah sanya albarka a ciki. Na'am.
باب ما جاء في التبكير بالتجارة. حدثنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا هشيم قال حدثنا يعلى بن عطاء عن عمارة بن حديد عن صخر الغامدي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. قال: وكان إذا بأس سريا أو جيشا بعثهم أول النهار. وكان صخر رجلا تاجرا، وكان إذا بأس تجارة بعثهم أول النهار، فأسرى وكثر ماله. قال: وفي الباب عن علي وابن مسعود وبريدة وأنس وابن عمر وابن عباس وجابر رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث صخر الغامدي حديث حسن، ولا نعرف لصخر الغامدي عن النبي صلى الله عليه وسلم غير هذا الحديث. وقد روى سفيان الثوري عن شعبة عن يعلى بن عطاء.
Babu ma ja a fi tafkir bit tijara, babin da zai bayani akan falala da albarkar mutum ya yi sammakon fita shagon shi ko fita kasuwa ko fita neman kuɗi. Imam Tirmidhi zai ce hadisna Yaqub bin Ibrahim, daga wannan malamin nasa zuwa ga wato Sahar Al-Gamidi radiyallahu anhu. Sahar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah ka sanya wa al'ummata albarka a cikin yin sammakonta. Duk wanda yake sauko wurin kasuwancinsa, Allah ka sanya mai albarka a ciki. In ji wa? Ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Qala, sai Umara ya ce wa kana idza ba'asa sari, sai shi Sahar Algamidi ya ce wa kana idza ba'asa sariyatan aw jayshan, manzon Allah ya kasance idan zai tura sariya, waɗansu wata tawaga ta yaƙi ƙarama, au jaishan ko kuma sojojin yaƙi. Wannan auɗin mai ruwaya ne yake cewa jaishan aka ce ko sariya. Idan an ce sariya ana nufin wato ba yake cewa abin nan yaƙi? Eh? A da Hausa abin nan yaƙi da ake turawa ake cewa rundunar yaƙi, ƙaramar runduna kuma wadda ba manzo Allah sallallahu alaihi a cikinta, ita ce sariya. To in an ce jesh kuma ana nufin sojoji, dama ai su ake tura mi yaƙi. Ba'athahum awwalan nahar, to manzo Allah in zai tura su yana cewa ku yi sauko ku tafi da wuri. Wa kana sakharun, sai shi Umara yake cewa shi kuma Sakhar ya kasance rajulan tajiran, ɗan kasuwa ne. Wa kana idza ba'atha tijaratan, ya kasance idan zai tura yaransa zuwa kasuwanci daga Sokoto ranar Laraba za a je a ci a cida, ko Lahadi za a je a ci Illela da makamantan wannan. To ba'athahum awwalan nahar, yana cewa ku je da wuri, ku fita da wuri ku yi sauko. Fa asra wa kasura maluhu, wannan abin da yake na yin sammako wurin kasuwanci sai ya sanya jarinsa sai ya ƙwari. Wa kasura maluhu, dukiyarsa ta yi yawa, ma'ana ya samu albarkan me? Yin sabko. Wannan zai baka mamaki yanzu a ƙasashenmu na arewa irin Sokoto, Kebbi, Zamfara da Bauchi, su ake buɗe shaguna da wuri?
Ƙabilu, musamman Inyamurai, za ga mutum nan tsoho kasuwa yake, amma 11, 12 yana gida bai fito ba. In kana kasuwar Gandu kila ka ce sai an buɗe ƙarfe 9 ko 10 ko, amma kana waje za ka yi. Akwai wanda na san za ka kullum sai ƙarfe 1 mafi yawa yake fita. Sannan kuma bai aje ba, bai ba wani ajiya ba. Wani lokaci sai biyu yake isa kasuwa, shida ya baro, ko naira 1000 baya zamuwa, kuma har yanzu ya kasa gane ina matsalar take. Kun bai sai bai saidawa a gidan da yake zama har ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. To idan mutum yana so ya samu albarka a kasuwanci, ƙoƙari yake yi ya yi sauko. Kowane irin abu akwai irin saukon da ya dace da shi. Misali, wanda yake da shago cikin unguwa yanzu, an gama sallan asuba 6:30, an gama nawa? 6:30. To ya kamata ce 7 ko 7:30 yana iya buɗe shagon shi, saboda za a yi mi mutane za su zo su saya, su yi abin da ya kamata su yi. Makila wanda ke tsohon kasuwa zai kawo ƙarfe 9 ko 10 sannan ya fita. So amma dai abin da ya kamata kasance cikin masu ƙoƙarin yin sammako wurin yin kasuwanci. Wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga 'yan kasuwa, dama ya yi ta a mudu da sa'i ko wala ce Allahumma barik lana fi muddina wa fi sa'ina. Allah ya kasa mana albarka a cikin abin da muke awo da shi na mudu da na sa'i. To wannan addu'ar muna buƙatar mu yawaita ta a wannan zamanin. Kowane lokaci mu yi ta addu'a, Allah ya sanya mu buhuwan mu albarka, Allah ya sa mu tiyoyin mu albarka. Wannan yanayin da muke cikin tsadar kuma Allah ya yi mana shi, Allah ya mana buɗi, ya kawo mana alkhairi a cikin ƙasar mu baki ɗaya. Mala ya ce wa fil babi an Aliyu, ya kawo sabon da samu wannan hadisin da gare su. Ya ce hadisu Sakhar Algamidi hadisun hasanun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Sheikh Albani ma ya inganta shi, ya ce amma banda faɗarsa wa kana za ba su sariyatan, shi daga nan da ifi ne, bai inganta ba. Na'am.
باب ما جاء في الرخصة في الشراء إلى أجل. حدثنا أبو حفص عمرو بن علي قال أخبرنا يزيد بن زريع قال أخبرنا عمارة بن أبي حفصة قال أخبرنا عكرمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوبان إطريان غليظان، فكان إذا قعد فعرق ثقل عليه، فقدم باز من الشام لفلان يهودي، فقلت: لو بأس إليه فاشتريت منه ثوبين إلى الميسرة، فأرسل إليه فقال: قد علمت ما يريد، إنما يريد أن يذهب بمالي أو بدراهمي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كذب، قد علم أني من أتقاهم لله وآداهم للأمانة. قال: وفي الباب عن ابن عباس وأنس وأسماء بنت يزيد. قال أبو عيسى: حديث عائشة حديث حسن غريب صحيح. وقد رواه شعبة أيضا عن عمارة بن أبي حفصة. وسمعت محمد بن فراس البصري يقول: سمعت أبا داود الطيالسي يقول: سئل شعبة يوما عن هذا الحديث فقال: لست أحدثكم حتى تقوموا إلى حرم ابن عمارة بن أبي حفصة فتقبلوا رأسه.
Wa tuqabbilu.
فتقبلوا رأسه. قال: وحرمي في القوم، أي إعجابا بهذا الحديث. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي وعثمان بن عمر عن هشام بن حسان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: توفي النبي صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة ب20 صاعا من طعام أخذه لأهله. قال: هذا حديث حسن صحيح. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن هشام الدستوائي عن قتادة عن أنس حا. قال محمد: وحدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن قتادة عن أنس قال: مشيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بخبز شعير وإهالة سنخة، ولقد رهن له درع عند يهودي ب20 صاعا من طعام أخذه لأهله. ولقد سمعته ذات يوم يقول: ما أمسى في آل ساء تمر ولا ساء حب، وإن عنده يومئذ لتسع نسوة. هذا حديث حسن، هذا حديث حسن صحيح.
Ba ma ja fi rukhsati fi shira'i ila ajalin, babin da zai magana akan cewa an yi sauƙi, an yi rahusa. Dama shi Bahaushe da kalima sai ya taɓe ko? To rahusa kalma ce ta me? Larabci, daga rukhsa ne. An yi sauƙi. Honorable Buhari ya zo shagon Malam Salmanu ce ina son buhun shinkafa da katin ɗin taliya da jalkan mai. Na wasu hakama ce 120,000. Ce to a bani yau 10 ga wata sai an yi albashi. To ya halatta a yi mi? A yi ciniki, amma kuɗi sai daga baya za a bada. قال أبو عيسى حدثنا أبو حفص عمرو بن علي. Wannan malamin nasa ya samu hadisin sa, hadisi ya tuke zuwa ga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qalat, tace kana ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thawbani kitriyani galizaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansu yana da waɗansu tufafi guda biyu masu kauri. Yan ce tufafi guda biyu, yanzu me ake nufi? Yanzu kai ana nufin taggo da wando, shi kuma lokacin me? Mayafi da gyafto. Ba na yana da kala biyu ba, ana nufin yana taggo da wando. Fakana idza qa'ada fa'arika thaqula alaihi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tufafin, in ana yanayin zafi, to idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zufa sai tufafin su yi nauyi, saboda dama suna da me? Suna da kaushi. Faqadima Bazin min ash-Sham li fulan al-Yahudi. Ana cikin wannan yanayin, ɗaya daga cikin 'yan kasuwan Madina, wani Bayahudi, sai gashi ya fito daga Sham, ya zo da wasu yanayin tufafi da ake cewa baz, wanda su ba su da kauri, ba su da nauyi. Faƙultu, sai na shace, sai na ce lau ba'atha ilaihi fashtaraita minhu thawbaini ila almaisara. Ta ce ya Rasulallah, me zai hana ka aika wani ka ce ya baka tufafi guda biyu a yi ciniki, amma daga baya in ka samu kuɗin za ka bashi? Ilal maisara, idan ka samu kuɗi, don yanzu babu kuɗin. Fa arsala ilaihi, sai manzo Allah aika zuwa ga wannan Bayahudin, aka gaya mai cewa ga saƙon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce kad alimtu ma yuridu. Sai ce ba zan bada ba, na san abin da yake nufi. Inna ma yuridu an yazhaba bi mali, so yake kawai in na bashi ya cinye man.
Ba zai biya ba. Kaburar kalimatan takhruj min in yaquluna illa kadhaba. Shi ma ya san abin da ya faɗa ƙarya yake. To da yake ba mamaki, ba a taɓa mutanen banza irin Yahudawa ba. Ku kalli kisa ne Musa alaihi salatu wassalam. Shi wannan ba Yahudi ne. Nan da aka ce ba Yahudi, ana nufin wanda ke akan addinin Yahudawa, kafuri wanda ba musulmi ba. Su ce ta da annabi Musa fa musulman ne, gastar da annabin Allah, amma me suka yi mai? Duk abin da baka tsammani sai da suka yi mai. To ban san da dama bai yi ba, bai yi imani ba. Na au da rahimi, ko kuma ya ce yana so dirhamomin da aka yi ciniki kai ya bani ne ya riƙe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kadhaba, manzo Allah ce ƙarya yake. Qad alima anni min atqahum lillahi wa da'ahum lil amana. Yace shi ya san ni dun na fi su tsoron Allah, kuma ni kowa ya san ni cewa ina mayar da amana ga masu ita tun kafin malata da ni matsayin annabin Allah manzo, balantana yanzu. Yaro ne matashi dan shekara 17 yana jin balaga, har shekara 30, 40, 50 da abun hannunsa bai je bi mata ba, sai yanzu ya kai shekara 80, 90 sai bi mata. To yami da su? Ba abin da zai yi da su. Malaka fil babi an Ibn Abbasin, malaka hadisin saboda haka wannan hadisin da gare su ya ce hadisu Aisha hadisun hasanun garibun sahihun, hadisi ne mai kyau baƙo kuma ingantacce. Sai ma ya kawo waɗansu hanyoyi da aka kawo wannan hadisin. Malik shekar rawahu Shuba aidan an Umara bin Abi Habs wa sami'tu Muhammad bin Firas al-Basri yaqulu sami'tu Aba Dawud at-Tayalisi yaqulu, ya ce na ji Abu Dawud at-Tayalisi yana cewa su'ila Shuba yawman an hadha al-hadis, wata rana an tambayi Imamu Shuba akan wannan hadisin. Faƙala sai ce lastu uhaddithukum hatta taqumu ila Harami bin Umara bin Abi Habs. Yace ba zan gaya muku wannan hadisin ba, kun ga Harami ga yace ce to sai kun je kun tashi kun je wurin shi, fatuqabbilu ra'sahu, kun sumbanci kansa. Qala mai ruwa ya ce wa Harami fil qaumi, Harami kuma ga ya canza wani cikin mutane. Me yasa ya ce ai haka? Ijaban bi hadhal hadis, domin wannan hadisin ya birge shi ya ba shi mamaki. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Hadisi na biyu mana ya rawaito shi daga Muhammad bin Bashar daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi ya ce tuwafiyun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunun bi 20 sa'an min ta'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Allah ya karɓi abinsa, alhali kuma dir'insa, mai dir'i da Hausa, surkensa na yaƙi, ya ba da shi jingina saboda ya karɓi sa'i 20 na abinci, kamar ka ce na shinkafa, kamar ka ce kwano 20 na shinkafa. Akhazahu li ahlihi, ya karɓa domin ya ciyar da iyalinsa. Annabi ya bar duniya ana bin sa bashin abin da zai ci, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hadisi na ƙarshe daga Muhammad bin Bashar zuwa ga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mashaitu ila nabi sallallahu alaihi wa sallam bi khubz sha'irin wa ihalatin saniha. Na je na kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata waina, tare da ita akwai wani mai, man nan ma Saniha, har ya fara bashi, ya fara canza, wato abun nan warinsa ya fara canzawa. Wala qad ruhina lahu dir'un inda al-yahudi bi 20 sa'an min ta'am akhazahu li ahlihi. Alhali kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin akwai surken sauran wani bayahude, ya karɓe shi, an ba shi tiya 20 ta abinci don ya ciyar da iyalinsa. Walaƙar sami'tuhu zata yawmin yaqulu, na taɓa jin wata rana Anas ko shi manzo Allah sallallahu yana cewa, Annabi sallallahu yana cewa ma amsa fi ali Muhammadin sa'u tamrin wala sa'u habb, cewa yammacin nan babu tiya ɗaya ta abinta, wato dabino, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun babu tiya ɗaya ta shinkafa ko kuma ta alkama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna indahu, mai ruwaya ya ce, alhali a lokacin da annabi ke bayar da wannan labarin, yau ma'izin la tis'atu niswa, manzo Allah yana da matan aure guda bakwai a gidan shi, guda tara banda 'ya'ya, amma bai da tiya ɗaya ta abinci. To wannan ma mai sauƙi ne. Na Aisha ta faɗa waɗansu rawayoyi ingantattu, ta ce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa cin waina aka haɗa ta da mai ko nama aka ci aka ƙoshi ba cikin wata 3, ba a taɓa yi ba. Haka aka yi rayuwar baki ɗaya. Wanda yake shine mi shine fiyayyen halittar Allah, badaɗin Allah, shi Allah ya fi so akan kowa duk duniya, tun da Allah ya halarci duniya har yanzu. Amma ga halin da mi gidansa yake ciki. Wannan babin yana karantar da mu abu na farko shine halaccin ka sayi abu a baka, amma kuɗi sai mi sai daga baya, amma ila ajalin musamman, a sanya lokaci, kar a ce sai lokacin da na samu. Na wani yana iya kawo rashin fahimta. Abu na biyu, wannan yana nuna mana sharrin Yahudu. Yahuda ne mutane da ba su san Allah ba, ba su san amana ba, ba su san gaskiya ba. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Duk wata alaka ta jini, wata yan uwantaka, wata aminantaka ba su kiyaye ta gare ka in dai kai ba Yahude ne ba. Sai za ga ya faɗi mummunan magana gawa ganin Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan wannan ya nuna halaccin ka yi saye da sida tsakaninka da wanda ba musulmi ba, ka saya wurinsa ko ka sayan masa, amma kar ka fifita wanda ba musulmi ba a wurin harkar kasuwanci. Kai ka zama daɗi arna, kullum wurin arna za ka tafi, musamman 'yan kwangila. Za ga shi arne in yamuri, in ka je wurin shi ka sai kaya na 250,000, yana ma ai baka rasidi ya ce ka rubuta ko nawa kake so. To wannan bai kamata ce musulmi yana yin irin waɗannan abubuwa marasa kyau ba, ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Haka kuma wannan yana karantar da mu cewa samun kai a cikin yanayi na rayuwa, rashi, kunci, ƙarancin abin hannu, wannan ba shine ma'aunin cewa idan baka da Allah baya son ka ba, in kana da Allah yana son ka ba, ba shine ma'auni ba. Ga fiyayyen halitta babu abu a hannunsa, yana cikin ƙarancin abin da zai ci da shi da iyalinsa. Tana wani zai yi tunani cewa a'a, ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kwanon abinci 20 ga Bayahude har ya ba da jingina? Duk ina musulmi, duk ina sahabbai, duk ina masu kuɗi. Ɗayan abubuwa ne guda uku ya kawo wannan. Abu na farko shine malamai suka ce annabi ya wannan ne domin ya nuna halaccin ka yi irin wannan hulɗa da wanda ba Musulmi ba. Abu na biyu, tana yiwa daidai wannan gabar wanda suke da hali cikin sahabbai ba su kusa, to shi sai manzo Allah sallallahu alaihi karɓa wurin wanda ba musulmin ba. Abu na uku kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji nauyin ne ya ce ne ya bashi, domin zai ce a manzo Allah na baka kyauta, kuma ko da ya ce aro ne daga baya ba zai mi ba, ba zai karɓa ba. Suka ce to ɗaya wannan abun guda uku shi ya sanya wannan abun ya faru. Sakan wanda suke cikin halin ƙaƙanikayi da ƙarancin abin hannu, ka koma ma Allah ka yi ibada, ba shine alama cewa Allah baya son ka ba. Kai kuma wanda Allah ya baiwa, kasance ba ta ce alama cewa Allah yana son ka ba. A nan za mu tsaya. Da ƙarshe, yanayin da muke ciki, zan ɗan yi jan hankali akan tsadar rayuwa, me mafita? Abubuwa guda uku. Na farko, hanyoyin rage fatara. Na biyu, matsalolinmu ya haifar mana da su. Na uku, mecece mafita akan wannan matsaloli ɗin? Yanayin da muke ciki a Najeriya, mai abubuwan da suka haifar mana da su, na farko shine cire subsidy da shugaban ƙasa ya yi. Wannan kuskure ne ba ɗan ƙarami ba, ba tare da yin nazari da shirya abubuwa ba a cire subsidy. Shine babban abin da ya kawo matsalolin da ake ciki na farko. Na biyu shine wato dala, yanayin yadda babban banki yake ta'amuli da dala da yanayin ita kimar dalar da abin da suke tare da ita. Wannan ba abu ne da 'yan Najeriya ke iya control ɗinsa ba cikin ƙanƙanin lokaci, yana buƙatar nazari da ɗaukan ƙwararan matakai. Abu na uku shine rashin samar da wadataccen abinci. Mun zama cima zaune. Allah ya ba mu ƙasar da za mu iya noma mu ce da Najeriya da rabin Afirka, amma ba ma yi. Abu na huɗu, rashin samar da abubuwa na more rayuwa. A ce mu a Najeriya muna yin tufafi, muna yin takalmi, muna yin kaza, kuma yin abubuwan da mu ne za mu yi amfani da su, ba sai mun je ƙasashen waje mun wato samu ba. Abu na biyar shine rashin fitar da zakka akan ƙa'ida ta addini. Mafi yawan masu kuɗinmu marowata ne kuma miyagu ne, ba su jin tausayin talaka. Haƙƙin na Allah ma ba sa fitar da shi su ba da shi yadda ya kamata. Wannan ya haifar mana da talauci da yawa ko fatara a cikin wato ƙasanmu. Abu na shida, ƙarancin taimako. Akwai ƙarancin taimako a cikin al'ummanmu. Bayan ɗauki kuɗi in baka ba, in ma hanyar da za ka yi mai da kai za ka samu. Abu na bakwai shine rashin sanin takamaimai hanya ko rashin bin hanyar da ya kamata a yi taimako ɗin. Shi yasa Bahaushe yake cewa da koya mutum da ka riƙa ba mutum kifi ƙarami, ka koya ma yadda zai riƙa kama kifi. Don wata rana kai baka da kifin, wata rana kai baka nan, to ko kana da kifin kana nan, wata rana baka iya bashi. To idan ka koya mai fa, sai ya samu ya baiwa wani. Abu na biyu shine wato abu na biyu shine me mafita? Mafita ta farko shine shugabanni, shugaban ƙasa, ministoci, manyan ma'aikata, gwamna, kwamishinoni, ɗan majalisu, sanatoci da waye, su ji tsoron Allah su yi kishin talaka. Abu na biyu, talakawa su ji tsoron Allah su san ciwon kansu. To menene hanyoyin da za mu rage talauci ko fatara? Don ba iya kawo da talauci ko fatara, sai dai a rage su. Abu na farko shine akwai matakai guda uku. Akwai mai dogon zango, long term plan, akwai matsakaici, akwai gajeren zango. Zan mai magana kawai akan gajeren zango ne yanzu, ma'ana Ɗaukar emergency, mataki na gaugawa. Abu na farko shine wajibi ne gwamnati ta cilasta ma masu hannu da shuni su fitar da duk abubuwan da suka ɓoye na kayan abinci. Shinkafa ce, gero ne, taliya ce, mai ne, kowane irin abu. Duk gwamnati tana da ido, ta san inda aka ɓoye abubuwa. Ta yi sanarwa, ta ba su notice a hito zuwa lokaci kaza a sayar da su cikin farashi mai sauƙi. In ba haka ba kuma a maimaita 'yan Buhari. Ɗazu na ji gidan rediyon Alu, labaransu na rana, sun ce gwamnan Kano Injiniya Abba ya sa an wannan sanarwa a Kano cewa a yi ko mu mu yi. To mai girma gwamna Ahmad Aliyu, kai ma haka ya kamata a ce ka yi. Abu na biyu, gwamnati ta sau kayan abinci da kayan masarufi, ta yi farashinsu a dukkanin ɗaukacin jiha. In a misali gwamna ne a jihar Sokoto, lokal gamin gwamnati da ke cikin gari, Sokoto ta Kudu da ta Arewa da Wamako, kowace a yi mata santa 20-20. Sauran ƙananan hukumomi a musu santa 15-5, domin kowane ward a yi mai santa ɗaya, sannan a zaɓi waɗansu a ƙara musu. Na zauna na yi lissafi, na yi ƙididdiga. Idan gwamnati za ta hiddo naira biliyan 5 ta sau duk wannan kayayyakin na masarufi, har su omo, su sabulu, su me, a yi wannan santocin daga yanzu misali a fara watan 3 zuwa ƙarshen watan 9, gwamnati za ta iya sau kayayyaki na naira biliyan 21. Duk abin da aka sau za a raba kuɗinsa uku, a cire rabi. Dana sai da shinkafa naira 2,400, sai a sai da ita 1,600. Ko ina haka za a sayar. A cikin wannan watannin 7, gwamnatin jiha za ta yi subsidy ga al'ummar jihar Sokoto na naira biliyan 7, ta koma da biliyan ɗinta 14 cikin akawun ɗinta. Kuma ina tabbatar maku wannan aikin da za a yi, ba wani aikin gwamnatin jihar Sokoto za ta yi zai amfanin al'umma irinsa. Kuma ba sai ta sa kuɗin gwamnatin jiha ba. Rabanin kayan Ahmad Aliyu ya hau har bayan ya hau, rabanin da ake samu Sokoto duk wata ya yi ƙarfin naira biliyan 2. Da kuɗin rabanin Sokoto ana iya yin wannan abu, ba sai sa kuɗin federal government ba. Saka muna kira ga mai girma gwamna da mukarrabansa, kwamishinan kasuwanci, kwamishinan gona, kwamishinan addini, to tsaya su ba gwamnati shawara yadda za a yi a sauƙaƙa mutane rayuwar da suke ciki. Tare suna cikin takura da kunci, wanda ya ci bai ƙoshi ba, wani ma ya rasa abin da zai ci. Sannan ɗauki matakai ƙwarara da suka kamata. Abu na gaba shine gwamnatin jiha ta gaggauta ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu a hannunsu. Wannan zai sa kuɗaɗe su yawa hannun mutane, a samu ayyukan yi, fatara wato ta rage. Abu na ƙarshe shine shugabanni na matakin ƙasar na jiha su ji tsoron Allah, su rage yin bushasha da dukiyoyin mutane. Zai amalci an sai musu motocin miliyoyin da hankali ma baya ɗauka. Me za su yi da su? 406 naira miliyan 7 tashi sun ta duk abin da zai yi. An sai ma motar miliyan 80, miliyan 120. Talakanka baya da abin da zai ci. Me amfanin motar za ka shiga? Ba ta da amfani. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukan mu, yi ta yin addu'a. Allah ɗaukin sarki kawo mana sauƙi ya yi mana wannan bala'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.